Disam yana da aljani, ko in ce kawa aljana, shi da suke cin ri'i. Sai mafarki cewa ka je waje kaza bayan Hijaz, ka haƙa waje kaza, za ka ga wasu gumaka, ka ɗauko ka kira mutane su bauta masa, za a maka biyayya. A can ya ɗauko Lata da Uzza, a abin nan ya gusa da ya uka da Nasara, ya je ɗebo su, ya zo kakkafa mutane suka bauta, ya raba Zuhali wane da ya raba masa gasa na wajen aka rubuta. To yana shine wanda ya canza addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, addinin Annabi Ibrahim. Kaji inda bautar gumaka ta zo wa suwa, ta zo wa Larabawa, ta zo wa Qurayshawa ta hannun shi wannan mutumi din. Ina fata kun fahimci wannan abu. Ba lokacin da za mu haɗu da wannan karatun nan gaba, shin waɗannan mutanen Qurayshawa suna da addini ko ba su da addini? Za a ɗauke su akan ahlul fatara marasa addini ko ba za a ɗauke su ba? Domin dole a tattake fili akan wannan abin. Ina fata an fahimci wannan abin. Dole take fili akan wannan matsalar, suna da alaƙa wannan da matsalar da muke tattaunawa. Allah shi kyauta. Shi dai wannan mutumin da kuke Amr bin Luhayy ɗin nan, ma'ana shi kawo musu wannan tasibis sawa'ib da ba dabbobi yanci ga tuwa ga me yake da suna gumaka. An fahimci wannan abun ko? Kuma shi ya kawo bautar gumaka, kuma ya kawo gumakan aka yi masa biyayya. Amma ka kumanta tun a lokacin akwai waɗanda ba su bi shi akan wannan abun ba. Akwai wanda sun ci gaba zama a addinin Annabi Muhammad, addinin Annabi Ibrahim, har da manzan Allah ya zo ya samu waɗansu suna kan wannan addini har a garin Maka, har a garin Maka. Ina fatan fahimta. Zaid bin Amr an-Nawfali, ina fatan fahimta, yana ga cikin waɗanda suke alhunafa, ana ce da su alhanafiyuna. Tsantsar tauhidi suke yi, ba shirka, kuma suna kiran al'ummarsu akan wannan tauhidi din. Sai dai an ɗauke su kamar mashirmanta ne kawai ake kallon su haka. Ina ba akwai Malik ibn Sinan al-Abasi, suna nan da mun zo lokacin ta take za mu ga sunan alhanafiyuna da ko akwai addini na Annabi a lokacin da ake rayuwa a wannan lokaci din. Ba an same su free ne babu addini a tare da su ba. Yana fata an fahimci wannan abu. Allah shi kyauta. To shine sai malam yake cewa wantaha hadithu Abu Tahir inda qaulihi. Hadisin Abu Tahir a daidai nan ya tsaya da yake cewa fafza'u ila salati, ku yi sauri zuwa ga sallah. Walam yadhkur ma ba'dahu, bai ambaci dukkan sauran karatun da ke bayan wato wannan hadisin ba. Wanda ya ambata shine Muhammad ibn Salama al-Muradi, shi ambaci sauran karatuka din. Jama'a kun fahimci wannan abu? Allah sa mu dace. Shi hadisi yana ɗauke da wasu fa'idoji, sai dai lokaci ya ƙure mana. Idan Allah kai mako na gaba sai mu tashi akan fa'idojin da kuma sauran masail ɗin Allah yadda. Allah ka datar da mu, ka sa mu kare lafiya. Allah ka sha ayyukan mu duniya da kiyama. Allah ka raba mu da dana san duniya da kiyama. Allah ka sa rana haɗuwa da kai ta zama rana mafi farin ciki a gare mu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.